‘Yan uwa masu albarka, bayan gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, salati da sallama da sallamewa ga shugabanmu Annabi Muhammad, shugaban tsira sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, fiyayyen halitta da wanda suka yi koyi da shi da sahabbai har zuwa tashin alkiyama. Bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya mana umarni da dukkan abin da za mu yi, mu yi domin shi. Duk aikin da za mu yi, mu yi domin Allah. Idan ba mu yi domin Allah ba, komai yawan aikin ba ruwan Allah da shi, ba zai dube shi ba. Allah maɗaukin sarki ya umarci annabawa da dukkan waɗanda suke tare da su da su ikhlasi, su aiki don Allah. Allah yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba musu umarni ba sai dan su bauta wa Allah shi kadai, suna masu tatan tagariyar ibadar ta kasance don Allah. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya halicce mu, ya bayyana mana wato asalin hadafi da manufa da ya halicci mutum da aljan. Ya ce ban halicci aljani da mutane ba sai dan su bauta mana, sai dan su bauta min. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya nuna bautan nan shi kaɗai za a wa. Allah ya wadatu daga duk mutumin da zai haɗa shi da wani idan cikin bauta, kowane irin bauta ce, sawa'un wannan bautan kaɗan ce ko kuma mai yawa ce. Bayan Allah, ma'anan ikhlasi, ikhlasi shine asalin wato zuciyar ibada. Kaɗaita Allah da bauta shine mutum ya yi aiki bai ganin kowa a gaban shi sai Allah maɗaukin sarki, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan isani. Manzon Allah ya bayyana mishi al-isani shine ikhlasi, an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kai ga ka gashi ne, idan kai baka ganin shi to ka hararo cewa shi yana ganin ka. Bayan haka ‘yan uwa, ikhlasi ga dukkan ayyuka da muke yi shine ruhinta, shine zuciyarsa, shine rayuwarsa. In ba ikhlasi a cikin ayyuka to wannan aikin zai tafi haba'an mansura. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai wanda muka karanta tun muna ƙanana muke karanta wannan hadisi na Umar bin Khattab da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wani aiki ma'auninsa a karɓa ko kuma a ƙi karɓa shine yana da niyya. Niyyar da kai wannan aikin shine za a auna maka da shi. Aiki kuma dole ba zai yiwu ba sai da niyya. Idan ka ba ka miƙa wa mutum kuɗi, to dole sai niyyarka ita ce za ta bambance wannan kuɗin da ka bashi na menene, shin bashi yake binka ka mayar masa da bashi ko ajiya ka bashi. Haka idan muka ga mutum yana sallah, niyyar shi za ta bambance, domin sallar nan da yake yi ba mu sani ba, shin qada'i yake yi ko yanzu yake ba da sallar, nafila yake yi ko ba nafila ba ce. Kaga ashe niyya ita ce take bambantawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana waɗanda suka yi hijira, domin da mutane suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, sai suka samu Ansarawa. Waɗannan al'ansar ɗin sai suka zama cewa suna raba dukiyarsu guda biyu, suna ba abokin da ya zo aka haɗa su sai su ba shi ɗaya. Har ma ya kai ga mutum zai ce zo ina da mata biyu, ka duba wacce kake so in sake ta ka je ka aure ta bayan ta gama idda. Sannan zai raba gonakinsu guda biyu, ya raba rumbunansa guda biyu. Saboda haka Allah ya kira su al'ansar. To wannan ya jawo waɗansu su ma suka ga a dukiyar da ake samu suka dinga hijira daga Makka suna zuwa Madina. Sai manzon Allah ya ce to duk wanda ya yi hijiran don Allah da manzansa to shine zai samu ladan hijira. Yan uwa masu albarka, lallai ayyukanmu ba sa tafiya daidai sai idan mun yi ikhlasi. Ikhlasin nan a zuciya yake, kuma yana da wahala ƙwarai da gaske. To da yawa za a yi aikin Allah, idan aikin Allah ne in aka ce ana neman taimako misali, sai kaga mutane suna noƙewa, ba sa bayarwa. Amma idan za a yi wani aiki da za a kururuta su, a nuna a talabijin, a yayata a jaridu, sai kaga mutum ya ce zan ba da miliyan 100, zan ba da miliyan 10, zan ba da miliyan 50. Amma in aka zo aikin masallaci ya ce ga 1,000, ga 2,000, ga 3,000. Saboda me? Saboda wannan Allah yawa, kuma yana ganin kaman ba a sani ba. To wannan shi ake so a cire a cikin zukatan mutane, a sanya musu duk abin da za su yi su yi shi domin Allah. Allah ya maɗaukin sarki ya bayyana mana waɗanda suke ciyarwa ba sa son a yabe su dan sun ciyar, suna cewa innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dama abubuwa guda biyu ne, ko dai ka nemi Ka yi abu don a saka maka. Na'am, a yanzu muna cikin zamani wanda yake duk mutumin da yake cikin siyasa, in kaga ya zo ya maka abu, to yana neman dole ka saka mishi ne. In ya maka abu, amma idan ba yana neman ka saka mishi ba ne, to zai gaya maka wannan bai da alaka da siyasa, bai da alaka da siyasa, na yi ne kawai don taimakon lahirata. Amma idan ya zo ya ce, ya ku mutanen anguwan nan, zan muku kaza, zan tona muku rijiya na burtsatse, zan muku makaranta, zan kawo muku kayan kaza, zan kawo muku kayan kaza, to kuma fa za ku biya shi dole. Wannan aiki ne na duniya. Saboda haka a hirɗinka ka zama rayuwarka kullum kana neman duniya, ka yi wani abin kana neman lahira, kana tsururin shi, kana ajiye shi a lahira don Allah maɗaukin sarki ya baka lada. Mahimmancin ikhlasi ga rayuwar mutum, Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana, kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mumini duk abin da yake yi, yanzu nan mun zo muna sallah, sallah muke yi, ka duba mutane inda suka nutsu, ka duba mutane inda suka zama muminai, kai ka ce mala'iku ne, kowa ya zo ya zauna yana sauraron me Allah ya ce. To a nan ne ake sallah? Ba a nan ne za mu yi sallah ba, sai mun fita. Sai mun fita, don Allah ce mana yi inna salata tanha anil fashai wal munkar. Alfasha'i wal munkar a masallaci ake yi? A ofis ake yin alfasha wal munkar. A gona ake alfasha wal munkar. A wajen kasuwanci ake alfasha wal munkar. To ina za ka samu wannan ikhlasi ya zama in an fita ofis ɗinka ya zama tsarkakakke, ba ruwanka da rashawa da cin hanci. Gonarka ta zama tsarkakakkiya, ba za ka yi noma ka ebo wasu abubuwa da ba su da kyau ka sa a cikin buhuna ka zo don yayi nauyi don a sayarwa mutane ba. Haka nan ba za ka yi algus ba, ba za ka haɗa wannan da wancan ba. Duk abin da za ka yi kana muraƙaban cewa lallai Allah maɗaukin sarki ya ce maka sallah tana hana alfasha da munkari. To idan baka daina alfasha ba da munkari, sallah ka akwai alaman tambaya. Yan uwa masu albarka, Allah maɗaukin sarki bai kallon yawan ayyukanmu, innama yana kallon kyawun ayyukan da kuma dacewan shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah maɗaukin sarki duk inda ya magana, linabluwakum ayyukum ahsanu amala, za mu jarrabe ku don mu ga wane ne yafi kyawun aiki, ba wane ne yafi yawan aiki ba. A nan nake ganin cewa lallai ya kamata limamai da masu sallar tarawihi su koma su sake bincika kansu, su sake gyara yadda suke yi. Za ka ga mutum an zo ana sallar tarawihi, sai a ce ana so sai an sauke Alƙur'ani gaba ɗaya, sai ka ji karatu fa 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 fa, ba ka fahimtar me ake faɗa. Ba a so, ba dole ba ne sai ka kai Alƙur'ani zuwa ƙarshe. Amma Allah ce mana, afala yatadabbaruna alƙur'an? Ya kamata ƙira'ar da kake zama akwai tadabburi a cikinta, akwai nutsuwa, akwai tsoron Allah a cikinta, kuma ya zama mutum yana yi don Allah. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka ikhlasi shi ke fitar da mutum daga cikin dukkan wani ƙangi. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga mana mutum huɗu, mutum uku da za a fara wa hisabi ranar tashin alkiyama, daga cikinsu akwai mujahidi fi sabilillahi. Ku duba falalar jihadi. Mai jihadi fi sabilillahi shi kaɗai ne wanda Allah ya ɗauke mishi raɗaɗin mutuwa, bai san meye raɗaɗin mutuwa ba. Domin ranar tashin kiyama za a ce musu su yi buri, me suke so, me suke so Allah ya musu? Su ce, ya Ubangiji, ka mana komai, ka mana komai. Ya ce, a ku yi buri. Sai inda ya zama dole sai mun yi, ya Allah, a mai da mu duniya don mu sake yin jihadi, a sake kashe mu. Amma wallahi duk mutumin da ba a jihadi ya mutu ba, to in aka mishi maganar mutuwa, ran shi sai ya ɓaci. Ba zai san yaya, baya buƙatar harkar mutuwa domin ɗacinta yana da yawa. Amma duk da haka aka ce shi za a fara a kira shi, ya kai bawan Allah, Allah ya baka ƙarfi, ya baka iko, ka yi jihadi, dan me kai? Yace dan Allah, dan kalmar Allah ta zama ita ce a sama. Allah ce ƙarya kake yi, kai ne don a ce kai mai ƙarfi ne, kai ne da a ce kai shuja'a ne, kuma an faɗa wuta a yi wuta da shi. Haka nan a nemo mai arziki wanda ya ciyar da dukiyar shi, ya gina masallatai, ya kula da marayu, ya kula da zaurawa waɗanda aka mutu aka bar musu ƙananan yara, ya gina makarantu, rijiyoyin burtsatsu, duk wani abu da ake na alkhairi yana yi. Allah ya ce mishi, me yasa kai? Ya ce na yi ne don ɗaukar kalmar Allah. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne don a ce kai mai baiwa ne, kai mai kyauta ne, kuma an faɗa a yi wuta da shi. Sannan a zo kan malamai da masu karatun Alƙur'ani. Allah ya ce na baka ilimi, na baka Qur'ani, me kai? Ya ce ya Allah, ilimi na wa'azi dare da rana, kullum ina wa'azi, in je ƙauye kaza, in je ƙauye kaza, in yi mutane kaza. Sannan karatun Alƙur'ani ina hore shi dare da rana ina karanta.
Dan me kai? Ce dan kalmar Allah ta zama ita ce ɗaukakakkiya. Allah ce ƙarya kake yi, kayi ne don a ce kai mai ilimi ne, kayi ne don a ce kai mai ƙira'a ne, mai sauti ne mai kyau. Allah ce a wuta da shi. Ya jama'a, idan waɗannan mutane guda uku aka ce su za a fara tafiya da su wuta, to mu kuma ya za a yi da mu? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya kare mu daga dukkan sharri na shaiɗan da zai sanya mana mu yi abu ba dan shi ba. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya mana alkhairi a cikin rayuwarmu. Da ƙarshe, huɗuba ta ƙarƙare ne akan bayani akan waɗannan mutane waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su, wato ya ce idan suna son duniya zai ba su duniya, wanda yake son duniya zai ba shi duniya. To sai mu duba mu ga cewa a yanzu muna ganin mutane waɗanda yake ba musulmai ba ne kuma amma suna shan wahala. Waɗanda suke da duniyan suna da shi, waɗansu kuma suna shan wahala. Sai Allah ya ce a'a, za mu ba da duniyan ga wanda yake so, amma ga wanda mu muka ga dama kuma wanda muke so, kuma iya gwargwadon abin da muke so mu mishi. Saboda haka ba kowa ne zai ki ya bi cewa Allah kuma Allah ya bashi dukiya ko ya bashi lafiya ba. Yan uwa masu albarka, lallai ikhlasi shine zai tsira da mu. Duk abin da zaka yi ka tsaya ka yi tunani, wallahi idan ba za ka yi don Allah ba gara ka haƙura, ka haƙura kar ka yi wannan abin, ya fi maka sauƙi. Domin idan ka yi ba don Allah ba, to za ka samu masifa a cikin rayuwarka ta duniya da lahira. Bayan haka, da ƙarshe, ‘yan uwa masu albarka, Allah ya mana umarni da abin da yake mai muhimmanci. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarana bi amrin azim fa bada bi nafsihi fa qala azza min qa'il: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إن اليهود قد بغوا وطغوا وتجبروا على هؤلاء القوم، اللهم عليك بهم، اللهم انصر إخواننا، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف مرضاهم وتقبل شهداءهم، اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.